Bismillahirrahmanirrahim. Nata Kishin. Kashi na 18. Gidan Alhaji. Da daddare Alhaji na ɗaki yana shirin fita da yaransa, sai ga Hajiya Afiya ta shigo. Ta fi minti 5 tana kallon shi tana magana, amma ya mata banza. Dan shi yanzu da za ta bar masa gidan haka yake so. Gajiya ta yi ta ɗaga murya. Wai Alhaji, ina magana da kai tun ɗazu ka maida ni 'yar iska. Na ce wannan yaran da aka ƙaƙaba maka kake ta wannan shirin. Kalli don Allah, sai ka ce wani wanda aka haifa masa yau. Sai siye-siye kake, tun baka ƙasar nan ake kawo kaya har da kayan sawa, ko kunya baka ji. Sai wani farin ciki kake nunawa a kansa. Daina abin da yake yayi ya juyo gare ta yana murmushi wanda tunda take da shi bata taɓa ganin irinsa a fuskarsa ba. Daina cewa a kansu zaki ci. Ina farin ciki da samun Aliyu ko da ƙaƙaba min shi ɗin akai. Bare ma nawa ne kuma jini na. Ina ƙara farin ciki da sanadiyar ganinsa ne ya dawo min da 'ya'yana duka hannuna. Wata dariya ta yi. Alhaji, daina zaƙewa. Wai waɗannan yaran da suka nuna maka sun san muhimmancinka a jiya kake murna da su? To bar murna, don zan dawo da abuna a hannuna. Kai ka san wace ce Afiya, ai ba sai wani ya baka labari ba. Shi ma dariyar yayi. To ki hanzarin yin hakan kafin wadda za ta kawo ƙarshen makircinki ta samu zuwa. Ƙasa shi ta yi ta hanyar ɗaga mai hannu. Kaga Alhaji, in kaga na bar wani ya zauna a gidan nan to ni na so. Tana gama faɗar haka ta fice. Da kallo kawai ya bi ta, abin ta ma ya daina bashi mamaki. Yana gama shirin sai ya fito, a nan ya samu su Aliya sun shirya, shi suke jira. Hawaye ya ga suna yi. Bai tambayi ba'asi ba don ya sani, sai kawai ya ce, waye ya taɓa yaran abbansu? Yanzu mu hau dala da goron dutse. Dariya suka saka suna miƙewa, kowacce na share fuskarta. Abba, Umma ce ta zage mu. Murmushi yana ɗago kansu. To yanzu kuka fara ji? Sai suka gyaɗa kai. To ai Abba, na da baya mana ciwo, amma yanzu in ta zage mu ciwo muke ji, kai fa take zagar mana. Hannunsu ya kama suka sa shi a tsakiyarsu suka fara tafiya. A da ɗin ma kuna jin ciwon, kawai baku damu da ni ba ne, yanzu kuma kun damu da ni, shi yasa ba kwa ji. Dan da zarar ta zage ku to kawai ku bar shi, dan ba yanzu ta fara ba. Kai suka ɗaga. To Abba, fitar da ba a yi ba jiya ita za a yi kenan. Ƙwarai ma kuwa, ina sauran manyan? Ai suna mota Abba, Zulaiha ta faɗa tana dariya. Fitowa suka yi daidai Solomon na fitowa a fat ɗin Hajiya. Hannu ya miƙo wa Abba wai su gaisa, cike da ƙulewa Aliya ta maƙe hannunsa. Kai banza, wannan ba tarbiyyar Bahaushe ba ce, dalla janye hannunka ka durƙusa. Janyewa yana yin wani ɗan iskan zama. Cikin harshen Turanci yake gaishe shi, ba tare da Abba ya wulaƙanta shi ba ya amsa. Wucewa Solomon yayi yana wani doro, da mamaki Abba ke bin shi da kallo. Waye wannan kuma? Yake tambayar su. Cikin dariya Aliya ta ce, surukinka ne fa, wai anti babba yake so, daga Lagos ya biyo ta, wai nan neman aurenta ya zo yi. Dariya kawai suka ga yayi. Yanzu wannan ɗan iskan zan ba wa Sadiya? Wai fa haka, cewar Zulaiha tana dariya don ta ga shi ma dariya yake. Ai kuwa zan yi maganin sa, sai na zare soyayyar shi a ranta. Sannan zan kore shi, amma fa kuyi shiru. Hannu suka ɗora leɓɓansu kamar ƙananan yara. Fitowa suka yi a falo, mota ɗaya suka shiga da Abba, cike da farin ciki suka fita a gidan. Hajiya Afiya da ke sama ita ta nannaɗo ashar ta maka, in ka isa Alhaji. Gidan Malam. Malam da Anty Ruƙayya ne ke fitowa daga gida yayin da wani mai mota ke tsaye yana jiran su. 'Yan layin kuwa sun yi ƙuri suna kallon mota. Tana rufe gidan sai ga Mari kamar korarriya. Malam ta kalla ta gan shi cikin manyan kaya sababbi dal, ga rawani na malaman ya sha. Kasa masa magana ta yi tunda dama bata saba ba. Anty Ruƙayya ce ta waigo cikin isa ta ce, ungo nan Mari, in kin shiga ki ba yaro ya kai wa surukarki Badariya. Cikin wani kallo Mari ta kai hannu ta amsa takardar, amma ta kasa magana. A gabanta suka shige mota suka wuce, ta bi su da kallon ina za ku.
Badariya da ƙanwarta tana masifa akan kuɗin omo sai ga yaro Mari ta aiko. Wai ina Badariya gashi inji Mari, Rakiya ce tace a bata. Yayarta ce ta karɓi takardar ta buɗe ta fara karantawa a fili. To Badariya, na san ke ba kwanya gare ki ba. Mijinki zai shigo ƙasar yau amma ke da shi sai gobe wataƙil. Iya abin da aka rubuto kenan. Wani kallon kallo aka shiga. Zai shigo ƙasar? Shine ya fi shige mata duhu. Kenan dama baya ƙasar ne ko kuwa? To ta ya aka yi ya bar ƙasar ma? Duka waɗannan tambayoyin ba ta da mai bata amsar su. Don haka sai ta dubi yayarta ta ce, Anty Nusaiba, me wannan saƙon ke nufi ne? Wani banzan kallo ta mata. Wannan wace irin tambaya ce bayan amsar tambayar na karanto miki? An ce zai shigo ƙasar, kenan baya nan. Duk wannan haukar da kike, wallahi ki sa wasa muddin kika bari dan shi idon shi ya buɗe kamar da sanda kuka haɗu, to kin ga ta kanki. Bayan sakin ki da zai yi ko a hanya sai ya miki wuyar gani. Ni fa dama wannan Musaddiq ɗin kallon shi kawai nake, akwai wani ɓoyayyen sirri a tare da shi. Sakare Badariya sakare tai tana sauraron ta. Kin gama? Ta ce mata. Cike da mamaki yayar ta ce, na gama, bai shiga ba ne? Kai ta ɗaga mata alamar eh. Wucewa tai ta bar ta a nan. Kwafa ta ita ma dan gani take wuyar ta fa ɗaya ya dawo gidan, ta san ba zai ƙara kattaɓus ba sai yadda ta yi da shi. Sanda su Anty Ruƙayya suka isa gidan Alhaji da kansa ya musu iso ciki. A nan fa malam ya ji baƙon al'amari dangane da gidan amma bai nuna masa ba. Kyakkyawan masauki aka musu sannan suka zauna da Alhajin suka gaisa. Anty Ruƙayya ne ke ta kallon cikin gidan. Cikin nutsuwa ta ce, Abba, ina mutanen gidan? Ɗan Adam ya yi sannan ya ce, bari na kira miki su. Wayarsa ya ciro ya kira Bilkisu ya ce su zo fannin baƙi yana son ganin su. Sauran da kowa ke harkokinsa ta faɗawa sannan suka taho tare da sallama suka shigo falon dukkansu. Masha Allah, malam ya ambata. Ƙarasowa suka yi suka sunkuya har ƙasa suna gaida malam. Cikin fara'a ya amsa musu sannan suka fara gaisawa da Anty Ruƙayya. Ko ba a faɗa musu ba sun san waye malam. Anty Ruƙayya suka nemi ta biyo su ba tare da musu ba ta biyo su har inda suke. Kamar sun san ta haka suke janta da hira kuma suna kiranta da anty duk da ba su san sunanta ba. Umman su ce ta shigo tana wani yatsuna kallon sama da ƙasa ta ma Anty Ruƙayya amma babu abun kushewa a jikinta bare ta fake da shi ta zage ta. Ganin babu maɓulla sai ta wani cewa, to iyayen shishshigi, wannan kuma a wane ƙauyen kuka riƙo ta? Cikin azama kamun kowa ya ce tak Anty Ruƙayya ta riga su. Daga ƙauyen Masar nake, ko baki ga na miki kama da jinnu ba? Ba shiri suka sa dariya. Da sauri Sadiya ta ce, ‘yar malam ce. Maimaitawa ta yi, ‘yar malam? Kowa ma ɗan malam ne ai. Bilkisu ce ƙasa-ƙasa ta ce, ‘yar bokanya dai, mu dai ba mu yi sa'ar uwa ba, Allah ya kyauta. Safiya ce ta kalle ta da sauri don ta ji me za ta ce. Tare zancen ta yi cikin ƙasa-ƙasa da murya ta ce, please gaishe ta don ta bar mu. Da sauri Anty Ruƙayya da magana ta dira a kunnenta ta ce, ina wuni Hajiya? Murmushi ta yi, lafiya. Da na zata ba mai tarbiyya ba ce kamar ɗan riƙon. Cikin wani mugun mamaki duka suka juyo. Zulaiha ta ce, Umma, a ina kika san shi har kika san ba shi da tarbiyya? Ashar ta maka mata. Ban sani ba, ni an faɗa miki ni ana ɓoye min abu ne za ku gani. Tana kaiwa nan ta yi gaba, Anty Ruƙayya ta bi ta da kallo. Wallahi Musaddiq ko mai uwa da uba tun zanin goyo babu abin da zai nuna masa. Dafa ta Sadiya ta yi, kar ki fara ɓata ranki. In ta kanmu wannan cin mutuncin ya biyo, wallahi yi mana za ta yi ba wai iya ke ba. Amma yanzu ki yi haƙuri don Allah ki ɗan ba mu labarin shi kaɗan. Murmushi ta yi, wani labari? Shi da yake hanya zai zo ku gan shi ido da ido? Eh, don Allah halayen shi zaki faɗa mana, cewar Aliya. To bari ku ji, zuciya ce da shi kamar kuturu duk da an kassara ta. Amma shi mutum ne mai kirki, ga son duk wani in ka ce nashi ne. Yanzu haka in ya gan ku aka ce ku ƴan uwansa ne zai ji daɗi sosai. Sai dai akwai wani sirri da ina so mu yi magana da ku. Matarsa ta roƙe ku don Allah kar wanda ya ce Abba da Momi iyayensa ne. Kuma kar ku ce mai Aliyu, ku kira shi da Musaddiq kamar yadda muke cewa.
Sanyi jikinsu yayi, amma sai suka ji sun aminta da zancenta. Nan suka mata alƙawarin kare hakan. Godiya ta musu tana cewa, amma akwai makamin kare dangi a hannunsa na dama, ku yi a hankali kar ya fashe da ku. Dariya suka saka suna tambayar waye. Alamar shiru ta musu tana dariya. Za ku gani ai, ku jira dai. Duka dariya suka saka. Sadiya ta kalle su ta ce, to haka za su sauka babu kayan tarar baki? Come on, let's go to the kitchen. Tashi suka yi har Anty Ruƙayya suka bi ta. Alhaji ke ma malam bayanin kaf abin da ya faru a can, da faɗa masa cewa bai san su ne iyayensa ba, kuma bai san me yasa Ummi ta hana ya sani ba. Murmushi malam yayi. Ku bar ta to, ba mu san me ta hanga ba, amma za mu sani in sun dawo. Kai ya girgiza. Ai malam, shigowar Ummi rayuwata har ta saita min ita cikin 'yan mintuna. Abin da ya gagare ni sama da shekaru 20. Kai ya kaɗa. Kar ka damu, wannan duk baiwa ce ta Ubangiji. Allah ya dawo da su lafiya. Amin ya ce, suka ci gaba da tattaunawa mai amfani. Kai jama'a, wai a wuni a sama ba mu sauka ba garin Kano ba sai wajen 8 na dare. Akwai masu ɗaukar mu na nan na jira, don haka muna sauka a mugun gajiye mota kawai muka shiga. Ba mai cewa tak har muka shiga wanda yake gal da haske. Ba ka cewa dare ne. Ganin gidan da aka shiga sai ya dube ni. Ina ne nan? Gabana ne ya faɗi ras, amma na dake na ce, gidan Alhaji ne, ko ba za ka shiga ba? Buɗe motar yana cewa, haba, shiga kai. Yana sako kai ya ji wata iska mai zafi ta dake shi. Salati yayi da addu'a sai ya ji kamar an janye iskar. Ƙarasa tsayawa yayi kan ƙafafunsa a cikin gidan ubansa. Allah mai iko kenan. Mutane muka gani suna ta fara'a kamun daga baya Anty Ruƙayya ta fito a bayansu tana dariya. Anty Ruƙayya, na faɗa ina tafiya wajenta da gudu. Rungume ta yi. Oyoyo Hayati. Momi bata lura ba ta ji an faɗa jikinta, abin da ba a taɓa mata ba, don haka sai ta tare da sauri don bata san su waye ba. Kansu suka ɗago kawai ta ga Aliya da Zulaiha. Cike da mamaki take bin su da kallo. Fuskar ta suka shafa a tare. Mu ne dai mamaki kike ko Momi? Ba a yi zato ba kawai ta rungume su ta fashe da kuka. Wannan wace ni'ima ce Ubangiji ya musu, tashi guda ya kimsa musu iyalansu. Sadiya ne suka ƙaraso, kowa cike da kunya banda Bilkisu don ita ta tuba tuni. Haɗa su duk tayi ta rungume su. Mu dai 'yan kallo muka zama, yayin da farin ciki ya lulluɓe Abba sai yanzu murnarsa ta gama cika. Sakinta suka yi sannan suka fara gaishe da Umma suna kallon shi, amma ba wanda ya ce masa ƙala, shi ma ko tak bai ce ba, sai kansa ma da ya mayar wajen malam. Da sauri ya nufe shi yana durƙusawa har ƙasa. Sannun ku Abba, ina wuni? Cike da farin ciki duka suka amsa suna masa sannu da jiki. Da ya warke ya amsa musu sannan ya miƙe yana duban Anty Ruƙayya. Hi sis, hannu ta ɗaga mai. Ka ce hi mana tunda ka warke. Dariya ya ɗanyi wadda bai san ma ta fito ba. Dafa shi akai, kallon ƙasa ya ga 'yar yarinya ƙarama. Fulawa ta miƙo masa. Amsa yana murmushi ya durƙusa ya ɗauke ta. Hi, what's your name? Ya faɗa kamar bature. My name is Baby Riyam. Murmushi yayi, kina jin Hausa? Ita ma murmushin ta yi. Eh, to sunanki Maryam ba Riyam ba. Kai ta ɗaga sannan ya sauke ta, ya sa hannu aljihu ya zaro chocolate ya bata, da murna ta amsa ta wuce. Binta yayi da kallo, yarinyar ta masa sosai. Abba ne da kansa ya mana iso sannan aka rankaya falonsa da ya sha jerin kwanukan abinci iri-iri. Duk wanda zai zauna da wash yake zama. Ni ko waɗannan sambaɗa-sambaɗan matan nake kallo, kar a ce ƙannen yaye ne. Wa ya ga ɗimi? Ba mu jima da zama ba Momi ta miƙe. Ku ci abinci ni dai na zo gida. Ko saurarar Momi ban gama yi ba na miƙe ina faɗin, Alhaji Abba, waɗannan 'yan uwanmu ne? Murmushi yayi, ƙwarai ma kuwa, bari ma mu baku waje, ya faɗa suna tashi shi da malam. Momi ma ta ja Umma suka bi su don part ɗin Abban ƙato ne. Ciki suka yi a inda na dube su. Ina wunin ku? Duk dariya suka saka ganin yadda na nuna su kenan duka nake gaishe su. Amsawa suka yi, su dai so suke ya musu magana amma ya ɗauke kansa. Ni ce na lura na ce, ku 'ya'yan Alhaji, ga wani mai mahimmanci fa, ku gaishe shi. Bakinsu har haɗuwa yake wajen gaishe shi, shi kuma ya amsa ba tare da ko kallon su ba.
Mamaki suke yadda suka ga ya wani basar kamar ba a cikin mutane yake zaune ba. Sanin halin shi na ƙin mutane yanzu ya sa na ce, yayan mutanen da yawa, zaka ci abinci ko zaka huta? Ɗagowa yayi yana murmushi, zan huta amma da ke. La suka faɗa suna dafe bakin su don gatsau yayi maganar ko a jikinsa. Anty Ruƙayya suke wa alamar mene haka yayi. Su ta musu alama don na faɗa mata ana ɓata masa rai zai birkice. Zama na koma kusa da shi na dafa hannuna. Lumshe idanuwansa yana jin zafin da kansa ke masa na raguwa. Buɗewa yana duban Anty Ruƙayya. Sis, zan huta, ba za mu tafi gida ba ne? Saurin dawowa ta yi inda yake. Kaga ko ƙanina? Za mu ɗan zauna a nan na kwana 2. Akwai likitan da zai na duba ka, in ya gama sai mu tafi gida. Ƙala bai ce ba sai idanuwansa da suka sauka kan Zulaiha. Ƙanƙance ido yayi yana son tuno ta. Aliya ce ta yi tsagal ta ce, kafinta ko? Ita ce, kalle ta da kyau. Kau da kai Zulaiha ta yi tana ɗaka mata duka. Murmushi yayi, au nan gidanku ne? Kai ta ɗaga tana jin kunya. To kin ga matata, kar ma ki ce kina so na, ya faɗa yana nuna ni. Da sauri ta kalle ni tana dariya. Wannan 'yar yarinyar ka aura? Ni dai gaskiya a'a, har yanzu ina ciki. Cikin uwarki? Ta ji an katse ta. Kallon ƙofa duka muka yi. Hajiya Afiya ce ta shigo kamar giwa. A cikin uwarki kike? Wato kuna nan wurin yarda da ƙarya ko? To wallahi ni nan idona a wanke yake. Ba wanda zai raina min hankali dan an cinye gado aka ɗauko wani gantsamemen ƙato aka shigo da shi har cikin gida cikin mata don lalata tarbiyya. Duk shiru aka yi kamar ana sauraron wani tafsir. Miƙewa yayi yana kallon ta da mamaki. Waye aka ɗauko ɗin? Ya faɗa yana kallo na. Ni ma alamar ban sani ba na masa. Duk kallon kowa ya akai shiru, sai kawai ya ce, wannan wace ne kamar irin katafawan nan? Uwarka ce bakatafiya, kaji ko? Ke maƙaryaciya mai burin cin gado, kina ina? Ta faɗa da ƙarfi. Gani, ta ji an ce a bayanta. Ita ma juyawa ta yi. Au kina ciki hakima? To zuwa ne na sanar muku ke da ɗan naki, wallahi a gidan nan baki da wuri. Ko kun zauna sai kun yi waje ko zan yi yawo tsirara, saboda gidan nan kaf ni ce mai gadon sa.